Ina za ki je haka? Ƙawata, daga ina haka?
Wallahi na fito daga gida ne, ai zan je wajen Adangare. Ya ce min za mu yi audition da ƙarfe 8 na dare.
O me?
Audition.
In ji ki ma baki faɗa ko masa ba.
Wallahi kin gaya miki, na ma ɗauki naira 27,000 na bashi, ya ce za mu zo mu yi audition.
Ni ne mai son ku, horo ne.
Hello. A karki damu, karki damu, a mu ai ƙwarai. To. A karki damu, a ina. Ai in kana neman tsira a rayuwa ka zamo mai gaskiya. Iya ƙwarai kuwa. Fim? A fim alhamdulillah, alhamdulillah, mu ba abin da za mu ce fim he. Ya mun gode Allah. Eh? Eh, wallahi Allah ya mata rasuwa, mahaifiyata ma Allah ya mata rasuwa. A kar ki damu. Ai mun gaji haka ai. Eh, ai da biki aka ce za a tara 'yan mata a yi ta buga ganga, to nan za ka ga zumuncin mu. A ina wajen ai duk wajen da za a ce an haɗa yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ne ko an tafi ta'aziyya, ban mu da zumunci. A cikin mu akwai 'ya'yan tumakai.
What?
Wallahi kalilan ne, kalilan ne na arziki. Ya bari ba wannan karki da ba ai wannan ɗabi'ar ta ce inda aka ce an haɗa bidi'a. To in za ka ji mutum ya kiran wata ya ce wanda suna wasau da wata ce to zan shigo garin ku. Ba maulidi ne ko ba eh ba komai. To sai kin zo duk wani abu zan gaya miki gaskiya da gaskiya. To Allah ya sa mu dace. Wannan yaron na Kaduna wa? Zango? Ah! Karki da wannan a dan alheri ne. Gaskiya ƙwarai kuwa dan alheri ne. Sai dai shi ma iya da matsala ɗaya. Eh? A wannan he ni da ke zan gaya ma matsalarsa. To ba komai. Eh, ba komai. La la. Eh, ka gani ko? Eh. La. Ka wannan ɗan rawan aka baban ɗan rawan ya mutu. Eh, he dai ku ɗora, he dai su ɗora shi. A'a, muna ba za su je ta'aziyya ba. Da dai biki zai haɗa. Li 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 ga waƙar mai badin taɗa. Ya matan soyayya ke ku zo mi takawa. Eh, eh, eh. Tafiya da gwanin akwai daɗi. Maganar shi za ta fito fili.
Nasir ɗan mama.
Na kewaya tabbatar ba na da zagaya. Harkar zuciya ya wanda ido na ke buga na yi ɗalal.
Sani malam. Na yi na gajiya.
Yawa lafiya lau, lafiya lau. Lafiya lau ya gari.
Sannu. Lafiya lau wallahi.
Ikon Allah.
Na yi mamaki da na ganka. Na yi mamaki ai da za ka shi a mota ba ɗauki duniya da sauƙi ba.
Ai ita rayuwa har gobe shi celebrity na mutane. Kai kake raba dare kana roƙon Allah ya bani jama'a, kuma Allah ya baka, ai no ne ka tsaya kana daga kanka kana nuna kai wani hege ne kuma bayan baka kai hege ba. Amma na ji daɗi. Kuma daga ina kenan?
Ni gaskiya ni ba ƴan nan ba ce, ni ƴar Maiduguri ce.
Maiduguri! Maiduguri! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. Ki ce ke ƴar garin albarka ce Maiduguri? Ai da ku da jama'ar Maiduguri da gwamnan Kuzulum. Rankata kaf! Ubangiji Allah ci gaba da zilzila muku albarka. Ai duk inda aka ce me du gu ri wallahi yan albarka ne, Allah miki albarka. Dole in fahimce ki kuma dole in saurari da me kika zo wajen ni celebrity. Yawa ke kuma daga ina kenan? Ya? Le? Can garin su Tinubu? Allah sa area daɗin. Gaba ɗaya ɗan arewa daga an ce ma Tinubu yake gaban sa yayin rasu. Saboda shi yake so ya karɓi Najeriya nan gaba. Kuma gaba ɗaya mu mutanen arewa ba wani asabtin muka yi ba. Yawa eh to. Mun gode Allah. Kun ka same ni. Saboda akwai media, ina hawa media ina ganin duka irin abubuwan da jama'a suke mana ɓata gari ɓata suna.
Akwai wasu ma da na ga an yi fastin wai sun sauka a wani gidan wani ban Allah, Allah ban sani ba ko ku ne.
Mu dai mun zo garin nan muna so mu ganka, sai muka je wajen wai adon gari. Shi ne ya cuce mu fa.
A dan gari.
Ni ma da ɗauki ₦27,000 na bashi, ce shi zai mun wannan ya aza ni ga fim, bai aza ni ba.
An ta dai daga karɓar kuɗin ba wata alaƙa ko?
Wallahi ni sati ma guda.
Iya? Satin ki ɗaya? La ilaha illa kika kin su kuwa.
Ai ni Allah ya taimake ni kwana ɗaya ne. Kwana ɗaya ai.
Allah ya taimake ki ɗan warwa. Kwana ɗaya ki sai Allah ya taimake ki irin wa'annan mutanen. Dole a yi dirkiya.
To ai ni ya ansa kuɗi a hannuna kusan naira dubu ashirin da bakwai.
Dole ya anshi kuɗi, ya anshi kuɗaɗe kuma. Ha? Ai ya anshi kuɗi kuma ya anshi kuɗi mai daraja.
To ai ko ya cuce mu.
Babbar cuta ma. Ai duk lamarin ka in za ka sa Allah, ka sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to za ka ga daidai. To ku kula. A cikin mu kun san a cikin mu mu ƴan fim akwai 'ya'yan kureku. Kar ku yadda ku zo duniya a hankali ta fara yi da ku, ku zama butulu.
Ya haka ne.
Yawwa.
To yanzu ai shawara muke nema a gare ka. Sai za ka ɗora mu akan hanya mai kyau.
Allah ya ɗora mu gaba ɗayan mu. Ku dai ku yadda da in na ce a yi a yi, in na ce a bari a bari. Kuma dan Allah kar ku yadda kun zo haka irin wannan sa kaya. Saboda ni gidan iyayena zan kai ku. Sai dai ku yi haƙuri, babana ne da ƴan uwana suke zaune a gidan ni. Allah ya wa mahaifiya na rasuwa.
Sarki Allah ya ji ƙanta.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ta huta.
Yau amin ya Allah. Yasa nake ba ku shawara, kun san tun da mahaifiyar na ta rasu. Ɗaya ku ne wanda ban ɗauke su komai ba ma. Suka je mun ta'aziyya. Eh, amma jajirtaccen babba guda ɗaya zai mun ta'aziyya da ba zan taɓa manta shi ba har duniya ta naɗe. Shi Zango, Adam A. Zango. Da ai tun da ke ga kin ga Zango yarinya. Ai ni sai ake ce min amanar Adam A. Zango mai bihi da 'ya'yan butulu. Yawa, to Allah ya mana mai kyau gaba ɗaya mu. Yawa kuma da Allah a daure ana ibada ana salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai a samu ci gaba. Yawa eh, don haka bara in
DJ ‘yan bai sa sauti. Horo ɗan mama.
zan muku kai. Wani ne ya kira ni wa iya so su gaisa da ni da wannan, bara in muku kai saboda ko da Allah ya sa za ku fita irin ran gadi a gaisa da jama'a. Kar ku yadda da shi. Iya nan za ku gaishe da baki haka. Sunansa a za ki ga ana kiran shi da Kamal Rarara. Maƙaryaci ne, mayan mata ne. Kar ku yadda da Kamal Rarara. Kar ku yadda da shi. Kun ji?